To amma saboda rashin tarbiyya, rashin koyo, ta je ta kunna wannan gas kuka, ta ɗebo nama ta zuba a ciki, ta ɗebo ruwa ta zuba, ta ɗauko manja da tarugu da tumatiri da taliyan gaba ɗaya ta zuba. Abu ya zo ya daskare, ya zama kamar simintin kwankere, kamar gashin da ya kama tukunya guri ɗaya. Ta rasa yadda za ta yi, sai tana kuka. Sai ta ɗauki waya ta kira ƙawarta cewa maza maza da Allah ki zo. Lafiya ce, ki zo mana. Sai ta zo ta same ta, da Allah ki mai jollof ɗin taliya. Sai ta zo mata jollof ɗin taliya, ta juye mata, ga nata ga miji. Ce wannan ta ni ne zan yi abin ya yaƙi yaƙi. A dole ya ƙi mana, inda rana ne aka ce za a yi shi. Sai ta ce mata ai ga yadda zaki, ga yadda zaki, ga yadda zaki yi. Sai ta tafi. Mijin ya zo ya ci taliya, ya ce kai ya yi. Gobe fa ya zo zai fita, me za a yi? Sai ce ki tuka mana semovitan nan, ki ma miyan kuɓewa, ga nama. Ya to shikenan. Ta zo wajen tuka semovita, ta sake maimaita abin da aka yi wancan. Ta kira wancan yarinya, ta shiga nan zuwa, ta ce ki miya kafin izo. Ta ce to ya za a yi miya? Sai ta yaba miya kuma idan kika sa tukunya kawai kin yi kaza kaza. Sai ta faɗa mata cikin minti 1 ko 2 kamar wanda ta iya. Bayan ta ɗora tukunyan, ta sa su kayan miya waye waye, bayan ta zuba kuma sai ta ɗauko ɗanyen nama kuma ta sa a ciki.
La ilaha illallah.
Kayan miya duka sun sauko ƙasa, ɗanyen nama na yawo a kan ruwa kamar ɗan wake. Gaba ɗaya ta kasa yin miya, ta kasa yin tuwo. Mijin ya zo ya same ta gaba abin da za ta iya yi a nau'o'in girki duka. Sai ce to zo mu shiga moto. Sai ya ɗauke ta a moto. To taimakon da Allah ya ta, uban yana babban gida, kuma mahaifiyar uwar kakarta kenan da ka sa masa sunanta hajiyan, sashinta tana can. Shi sai suka je gurin hajiyar, bai ma zo inda uban yake da sauran matan ba. Hajiyar kuma tana ganin su, ya ango na ganku da safen nan? Ta ce mun zo ki ne. Bayan sun zauna sai ta ce to hajiya, sai ta ce na hajiya karama dai bata iya girki ba, don kan aji ta a guriki, duk lokacin da kika koya mata girki sai kusar da ni in zo mu tafi da ita, amma kada a gaya wa babanta. Sai ta ce to na gode. Haka hajiyar ta sa ta a gaba, ta yi training ɗinta girki yadda ya kamata. Sai ta ce wa mijin ya zo. Da mijin ya tashi zai zo, hajiyan ta ce to kimin jollof ɗin taliya. Sai ta yi zo ta ajiye, ta ce ya yi. Ki tuƙa min tuwon sama bita da miyan kuka da miyan kuɓewa daban-daban, ta yi. Ki min shinkafa da miya, ta yi. Ki min ɗan wake, ta yi. Sai da ta sa ta ta yi girki man kala 5 zuwa 6 ko 7, duka ta tabbatar ta yi. Mijin yana zuwa sai ta ce mata to bismillah, ga abin da hajiyarka ta yi, sai ka zaɓi wanda kake so a ciki ka ci. Ya duba ya ga kuma lallai hakan ya yi. Sai ya ɗauke ta suka koma gida. Daga nan kuma ya zamo yanzu ta iya yin girki. Abin da wancan mata ta faɗa ya faru ko bai faru ba? To menene gatan ɗiya mace wai don ubanta ya yi boko, ko don ubanta yana zaune a birni su ƙauyawa ne da, ko don ubanta yana da kuɗi, wai ba dama a koya mata girke-girke ko ayyuka da ya kamata mata su koya? Wani tarbiya amma inda ba ta iya waɗannan abubuwa ba. Ta matan sahabbai, Fatima radiyallahu anha, yar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda hidimomi da take a gidan Sayyidina Aliyu, ta masa wanki tufafinsa, ta dafa masa abinci, ta wanke masa dokinsa, hatta ciyawan da dokin ke ci sai ta bubbuga ciyawan ya yi laushi, tarawa dokin ya ji daɗin ci don mijinta ya ji daɗin hawan wannan dokin. Saboda yawan ayyuka da suke tare da ita, kuma duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani. Wata ran aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta na bayi da kuyangi da abubuwa aka kawo masa. Da ta ji labari sai ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce na ji an kawo maka kyauta na abubuwa kaza da kaza da kaza. Annabi ce ƙwarai. Ta ce to ayyuka sun min yawa a gida, ina so ka bani baiwa guda wanda za ta taya ni aikace aikace da nake wa mijina. Sai ta mun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in za ki daure da kanki, abubuwan da kika faɗa min kike yi ɗin nan ki ci gaba da yin su.
In dare yayi, kin yi da sallah, kin kuma duk abin ki zaki kwanta bacci, sai ki ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, ya zamo 100. Ya fi miki in baki duk abin da kike tunani a duniyan nan, ba ma wannan kuyangar guda ɗaya ba.
Allahu akbar.
Ma'ana ta yi ibada, ta yi hidima wa mijinta, ta kuma rufe da tasbihi ta kwanta. Yar Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma yarka wai tana boko, ba za ta shiga kicin ba. Boko ma ba abin da ta sani a boko. Kuɗi ake bayarwa a ciyar da ita da jarrabawa. In ta haɗu da ƙawayenta ma, turancin ma ba iya ba. How far, sai a ce how far, shikenan fa kawai shine turanci. Wai yan boko, yan boko, kun ɓata yara, ba tarbiyya ba kumai. To don haka wannan ba tsari ne na addinin Musulunci ba. Wanda yake musulmi, wanda yake ɗaukan abin da Musulunci ya kawo shi a aikace, shi ya sa shi a aiki. To mutanen Fir'auna da suka yi ta yin abubuwan da suka yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya halakar da su. Waɗanda suke mutanen banza kuma a gurin Allah babu kaman kafirai. Don haka kafiri ba yi da abin burge wanda kai zaka ce zaka yi koyi da shi. Shi ne ma ya kamata yi koyi da kai ai, saboda naka yana sama da nashi. Baka ganin kafiri zai sa babban riga, ya sa hula, in ka gan shi ka ce ma musulmi ne, sai ka zo ka tabbatar ashe shi ba musulmi ba. To shi idan ya kwaikwaye ka, dama ka fi shi, naka kuma ya fi nashi. To kai kuma mai abun kwaikwayo a gurinsa ba. Fahum la yu'minun, kuma suna nan ba sa imani tun da su kafirai ne. Shi yasa suka zamo su ne mutanen banza a doron ƙasa. Alladhina ahadta minhum.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce waɗannan kafirai da suke tare da kai Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne allazina ahadta minhum, waɗanda ka kulla alkawari da su za ku zauna lafiya, ba za su yaƙi ka ba, ba za ka yaƙe su ba, ba za su kuma kawo gudunmawa ga wanda zai yaƙe ka ba. A haka kake tare da su. Thumma yanquduna ahadahum, sai ga sun warware alkawarinsu. Yahudawan Banu Quraiza, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kulla wannan alkawarin zamantakewa tare da su akan cewa ba za su taimaka wa mushrikan Makka wajen yaƙansu ba. Sai gashi da aka zo yaƙin Badar, su ne suka yi sponsoring ɗin yaƙin, amma a ɓoye. Sun kawo makamai masu yawa, sun kawo dawakai masu yawa, sun kawo dukiyoyi masu yawa ƙarƙashin Abi Jahal don a yi ƙarfi a je a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da aka je yaƙin Badar kuma Allah ya kunyata su, ya tozarta su, aka kashe na kashewa, aka zo da gaggagaggan arna 70 da suna fursunonin yaƙi. To Annabi sallallahu alaihi sallama ya kira mutanen Banu Quraiza: ba mun yi da ku ba za ku yaƙe mu, kuma ba za ku ba da gudunmawa ga waɗanda za su yaƙe mu ba? Suka ce ƙwarai. To ya aka yi kuka kawo gudunmawanku a wannan yaƙi na Badar? Suka ce eh, mun manta ya Rasulallah, amma ba za a maimaita na biyu ba. Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce musu to. Sai yaƙin Handak kuma ya zo. Da aka zo yaƙin Handak, ba su zo da makamai sun bayar don a yaƙi musulmai ba, amma sun taya kafiran yawa, suka cika gurin. Inda duk ka gani zaka ga ga kafirai da suke yaƙa musulmai. Sun ƙara wa gurin yawa, amma ba su ba da gudunmawa na makamai kamar yadda suka yi a yaƙin Badar ba. Kaga an yi biyu kenan. Allah ce ba aike la yadda mu'minu fil juhri marratayn, ba zai yi an maka na ɗaya ka haƙura a sake yin na biyu ba. A na biyun nan a raba gari, a ɗauki duk matakin da ya kamata a ɗauka. Allah ya ce su ne waɗanda kai alkawari da su ba za su ba da gudunmawa a yaƙe ka ba. Thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin, sai gashi kuma sun ba da gudunmawa na a yaƙe kuɗin marra ba da marra, lokaci bayan lokaci. Gashi an yi na Badar, an kuma yi na Khandak. Wa hum la yattaqun, kuma waɗannan mutane ba sa tsoron Allah. Dan haka yanzu wancan alkawari babu. Fa in ma tathqafannahum fi
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka fa in ma tathqafannahum fil ardi, idan Allah ya baka iko karin jaye su a wannan yaƙi, aka kama su sun shiga hannu, ga sunan suna fursunonin yaƙi, fasharrid bihim man khalfahum, ka yi kori da su ga waɗanda suke bayan su, ma'ana a tattara su ana kashe su, sauran suna gani, don a jefa musu tsoro. Ba maganin kafiri sai wahalarwa. Bai san haƙuri ba, kuma bai san kawaici ba, bai kuma san ƙara ba. Haka aka zo aka tara su suna ji suna gani, a kashe wannan, a kashe wannan, sai da suka tsorata gaba ɗaya har suka yi nadama me yasa suka yi wancan abu da suka yi. Don haka ɗan uwanka musulmi ne ke bashi uzuri lokaci bayan lokaci, amma kafiri na farkon nan da maka ce da shi, to an yi na farko, an yi na ƙarshe, yana yi na biyu kuma ka nuna mar haɗin. Wannan shine maganin kafiri a koyaushe. La'allahum yadhakkarun, da haɗin su azantu in suna gani a aice, tunda ba su san Allah ba, sun san wahala ko. Wa in ma takhafuna.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Sa'an nan wannan abu suka Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yanzu Allah ya buɗa masa ƙofa. Duk lokacin da aka yi alkawari da wasu kafirai, sai ka fahimci akwai wata yaudara a ciki, to a gaban su tun ba a yi ko ina ba, ka watsa da wannan yarjejeniya. Don inda baya ka zo ka yaƙi su, za su ce to ai da kai ga yadda za a yi, daga baya kuma ga abin da ka zo ka yi, ai ka warware alkawari. To tun ba a tashi ba, ka ce da su alkawari nan babu shi, don na fahimci akwai yaudara a ciki. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce wa in ma takhafan min qaumin khiyanatan, idan ka ji tsoron wani ha'inci daga wasu mutane, ma'ana ya bayyana a gare ka akwai rashin gaskiya a ciki ko akwai ha'inci a ciki, take bi ilaihim alawa, ka warware wannan abu da kuka yi, ka war da abun da kuka yi a bisa daidaito, ka ce da su babu shi. Kar ma su bar gurin da tunanin cewa ai tsakanin ku akwai written agreement, babu shi, yanzu kun janye ya zamo babu. Inna Allaha la yuhibbul kha'inin, Allah madaukakin sarki baya son mutane masu ha'inci, wanda kuma wannan ha'inci ɗabi'a ce ta 'yan wuta. Duk musulmin da ya ha'inci ɗan uwansa musulmi, idan bai tuba ba, Allah zai kona shi a wuta. Ha'incin da yawa, kowa kuma zai iya fassara shi gwargwadon abin da zai fassara. Ka zo gaban ɗan uwanka ka ce ina son sayan waya ta hannu, a matsayinka na wanda ya san wayoyi, da Allah ya zaɓo min lafiyayya wacce take da juriya, batir ɗinta lafiya, tana da memory, tana da kaza, tana da kaza. Sai ya ɗauko wayar da tafi 4,000 ba, saboda matakin darajar ta bai wuce na 4,000 ba. Irin wadda kake so kuma matakinta ya kai na 50,000. Ya ce gaskiya in kana da kuɗi akwai wayar da ya kamata ka saya, in dai ka saye ta kenan. Ka ce masa nawa ne, sai ce dubu kaza, sai ka kawo kuɗi ka bashi, shi kuma sai ya baka wani mara kyawu a madadin wancan mai kyau. Ya hanci kenan. Masu kaya suna wani da makamantansu, masu haɗa abu mai kyau da mara kyau su je sai da mutane. Duk dai abin da ke ha'inci gashi nan a fili. Ko ma'aikacin gwamnati, an zo an yi ta magana ba a ɗaukar mutane aiki, ba a ɗaukar mutane aiki, aka ci to zo za a ɗauke ku aiki. Ga primary school a anguwan tana ɗalibai 1,000, tana da malamai 40, a ce a ƙaro wasu 20 don yara su samu karatu. An zo an ƙara malamai 20, sun zamo 60. Anguwanku ce makarantar take, kai ma nan kai makarantar. Yanzu zo ka raya wannan makarantar, 'ya'yan anguwan su samu ilimi ingantacce. An zo an ke ba ma zuwa makarantar kwata. In an ganka a makarantar, satin da za a yi albashi kawai, satin da za a yi albashin ma za ka zo 11 zuwa 11:30 ka bar makarantar, saboda headmaster ba zai ce da kai komai ba. Ana haka ba a yi? Yara sun zo tun da safe ba a karantar da su ba. Sati ɗaya ya tafi, sati 2 ya tafi, an gama first term ba su yi karatun komai ba, an zo second term ba su yi karatun komai ba. Lokacin da aka ce za a tura supervisor ya zo ya dube ku, An gaya wa headmaster supervisor zai zo ya duba wa'annan malamai, maimako ya shu wannan supervisor ya ji an ce ku ya zo muku bagtat kawai, sai ya sanar da ku ya fa supervisor zai so. Malami ya ɗau bayro ya makala, ya riƙe chalk, ya zo ya sa yara 30 ko 100 a gaba, sai ya hangi supervisor can da ke ba tsari, ba lesson plan, ba scheme of work, dama ba karantarwan yake ba. Ya hangi supervisor ya sauko a kan babur, ba shi mai zai karantar da yara ba. In ya duba gabas, ya duba yamma, ce state and capital, abinda za a karantar da yara kenan. Abia, Umma, Edo, waye, Jigawa, Dutse, Kano, Kano, shike karatun kawai. Da za a ce ina ya tsara zai karantar da yara state and capital a yau, bai tsara shi ba. Su fa kawai su zo. To ka gaya min, yaro da ya zauna irin wannan makaranta, yaushe zai gama primary 6 har ya iya rubuta takarda? Yaro ya gama primary 6, ya gama shekara 6, ya yi university ya gama, a bashi takarda ya rubuta da biro bai iya rubutu ba. An samu wata ta zo service wata jiha, sai aka ce to kowace ta rubuta abin da ya shafe ta peji guda, na makaranta guda kaza, ni yar kaza ce, kabila ta, local government na kaza, a page aka ce ta rubuta, ta gagara rubuta. Aka sa ta a gaba, aka dangana magana ga DSS, aka je har mahaifanta, aka yi bincike, kuma aka tabbatar lallai ta yi primary 1 to 6 shekara 6, kuma ta yi secondary school daga aji 1 har aji 6, kuma ta yi university shekara 2. Ba shi kan statement wanda yake peji guda. Wani irin university nan aka yi? To waɗanda ke waɗannan ma'aikata ba inai ba ne? Wanda aka ba shi aiki baya aiki sai ranar albashi zai zo ya karbi albashi, shi ma mai ha'inci ne. Idan ya zauna kuma shi zai zagi gwamnati, zai zagi gwamnoni, zai zagi ka. To wannan ran da ya zama wani abu ai barnasa ta wanda ke ake yi ko? To ha'inci ɗabi'a ce wacce take mai kyau ba, duk mai yinta zai shiga wuta. Shi yasa Allah ce inna Allah la yuhibbul kha'inin. Allah madaukakin sarki baya son masu ha'inci. Allah ka kare mu, ka tsare mu ga ha'inci. Nan za mu tsaya a karanta tambayoyi suna hannu. Kafin a karanta tambayoyin, akwai wani wanda ya rubuta kamar wasiƙa zuwa gare ni, kamar kuma tambaya. Don haka in Allah ya kai gobe ya same ni a gina yan agaji su mu zauna ya mun bayani, ƙarin bayani. Akwai abubuwan da bai kamata in tambaye shi haka publicly kowa yana ba. Wanda ya rubuta takarda akan abin da shafi zakka, idan ya tuna ina so ya zo ni gobe sai mu zauna mu tattauna. Amma abin da faɗi kun ya zo shine zakka ta dukiya idan ta yi nisabi,